Yallaɓai Janar Muhammadu Buhari, in ba da mana so maka wata tambaya ne.
To.
Menene hujjar ku ko hangen ku ko menene kuke hangen wanda tsayin dakan sai Bola Ahmed Tinubu ya shugaban ƙasa a Najeriya?
Za mu samu kuɗi.
Baba, ka ji tsoron Allah.
Mai girma Atiku, ko shin ko ra'ayin ku da Janar Muhammadu Buhari?
Ra'ayinmu ba ɗaya ba.
Kai ɗan arewa ne kuma shi ma ɗan arewa ne, kuma kai Fulani ne kuma shi ma Fulani ne. Shin ko ra'ayin ku ɗaya kan hakan?
Bambanci da yawa kuwa.
To me bambancin ku da shi kuma ta wani hanya ne?
Ni ɗan kasuwa ne.
To.
Mai girma Atiku, a wannan zaɓen da za a yi na 2023, ga ka, ga Tinubu, ga kuma Kwankwaso, waye kake ganin zai lashe?
Allah kaɗai ya sani.
In Allah ya sa ka ci shugaban ƙasar Najeriya, me za ka yi?
Adalci.
Matsalan a nan shine in 'yan siyasa suka cika burinsu irin ku, sai tunani ya sha ban.
Mana rantse maka.
Allah ya sa mu dace, Allah ya sa a cika alƙawari. Amma yanzu wannan gwamnati take bakin burin saukan, kai baka ta yi adalci ba ne?
Ban gani ba.
To.
Girma Atiku Abubakar, ko za ka iya gaya mana matsalar rashin tsaron da muke da shi a nan yankinmu na arewa?
Sayarwa aka yi.
Shugaba Muhammadu Buhari, me za ka iya cewa kan wannan magana?
Idan kai ya ruɓe, da gangan jiki ya tafi.
Allah ya sa mu dace. Ku shiga YouTube channel ɗinmu mai suna S Ahmad Tudawa TV, ku danna mana subscribe, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu zafafa. S Ahmad Tudawa TV ta ku ce.